Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 24. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Idon shi ne ya kafe ƙaf, ko motsi baya yi, amma hakan bai sa Dr. Najib ya daina dukan shi ba. Mommy da hayaniyar da take juyowa da ihun Nabil ya sa ta taho da gudu don ganin abin da yake faruwa. Da sauri ta kan Nabil ta ture Najib. "Najib, kana da hankali kuwa? Ka san me kake yi? Kashe ɗan uwanka za ka yi? Me yayi maka haka?" Jijjiga Nabil ta fara yi, amma ina, ya suma. Shigowar Daddy kenan da sistan sa Hamra, kuma hankalinsa a tashe. "Please Hamra, ban ruwa, ban ruwa, yi sauri," Mommy ta faɗa tana kuka. Da gudu ta je ta ɗauko ta kawo, Mommy ta fara yayyafa masa, amma ina, ko motsi baya yi. "Ka gani ko? Ka kashe shi. Wallahi idan ɗana ya mutu ta sanadinka, ba zan taɓa yafe maka ba, wallahi Najib. Sai ka mutu kai ma." Daddy ne ya ce, "Kin ga Hajiya, ɗauko mayafinki mu tafi hospital, yi sauri. Bari na sa shi a mota, ke kuma Hamra ki tsaya ki kula da gidan, kin ji?" "To Daddy." Daddy, bari na kira motar asibiti na a zo a ɗauke shi kaji. Wata irin harara Daddy ya daka masa, nan da nan ya sha jinin jikinsa. "Please Daddy, ka yi haƙuri, ba a son rai ka min shiru Najib." Cicciɓar Nabil Daddy ya kai shi mota. Mommy tana shiga Daddy ya ja suka tafi. Shi ma Najib motarsa ya hau ya bi su. Suna zuwa wani private hospital, da sauri aka karɓe shi. Doctors biyu ne suka yi kansa suka fara duba shi. Sai da aka yi masa dressing a inda ya jijji masa ciwo, sannan suka sa masa drip. Doctor ɗin yana fitowa ya kalli Daddy ya ce, "Kai ne mahaifinsa ko?" "Eh, ni ne." "Okay, please mu ɗan je office ɗina." "Okay Daddy," ya faɗa ya bi shi. A daidai lokacin Dr. Najib ya ƙaraso, zuwa ya zauna ɗan nesa da Mommy. Wata irin harara ta daka masa, sannan ta ce masa cikin ɓacin rai, "Ina tunanin nan ba asibitin ka ba ne ko?" Girgiza mata kai yayi, "To za ka iya tashi ka tafi, kar na ƙara ganin ka a nan." "Mommy, please ki bar ni na gan shi, wallahi ba a." "I said get out." "Ma ba za ka fita ba?" Tashi ya jiki a sanyaye ya tafi. "Ranka ya daɗe, garin yaya aka yi wa wannan yaron duka haka? An ji masa ciwo sosai, kuma irin hakan yana iya jawo babbar matsala. Don Allah a dinga kiyayewa, idan laifi yaro yayi, duka ba shine yake gyara shi ba. A dinga kula, akwai hanyoyi da dama da ake hora yaro ko babba, amma banda duka, banda hana abinci. Musamman na ga Nabil saurayi ne, kaga yana tashan samartaka, duka ba zai hana shi yin abin da yayi niyya ba. Sai dai ma ya ƙara zuga shi. Irin hakan ne yake jawa matasanmu suna kangarewa, ake yawan samun yara suna shaye-shaye da ɗauke-ɗauke. Babban hanyar da ya kamata mu bi idan yaro ya yi mana laifi, idan babba ne, ya kamata mu kira shi mu masa nasiha. Mu nusar da shi abin da yake yi ba mai kyau ba ne, a hankali a hankali, yau da gobe zai fahimta. Sannan mu dinga jan ‘ya'yanmu a jikinmu, muna jin mene suke ciki, menene damuwarsu. A haka za mu fahimce su. Sannan bayan muna musu nasiha, sai mun haɗa da addu'a, don ita ce farko. Wallahi za mu yi mamakin lokacin da yaro zai shiryu. Idan yaro ba shi da aikin yi, mu nema masa sana'a ko makaranta ya dinga yi, kuma muna bibiyar shi ba tare da ya sani ba, don idan muka bari ya sani zai ga kamar ba mu yarda da shi ba ne, ya dinga ɓuya idan zai yi wani abun. Idan kuma yaro ne ƙarami, shi ya fi kowa saurin tanƙwasuwa. Idan ya yi laifi, akwai punishment da yawa da ake yi wa yara idan sun yi laifi, ciki har da saka yaro ya dinga sallah. Misali, idan yaron ka yi maka laifi, ka fara sa shi ya ta sallah a matsayin punishment, sai ya gaji ka ce ya bari. To idan ya idar sai ka zaunar da shi ka masa nasiha mai ratsa jiki, insha Allahu yaron ka ba zai taɓa zama mai rashin ji ba. Akwai hikima da yawa a cikin saka yaro yin sallah. Zai zama mai son ibada sosai, kuma ko da yaushe a cikin sallah, ko da yayi laifi ya san meye hukuncinsa. Kaga ta nan ma an ƙara samun tarbiyya. Ka yi haƙuri yallaɓai, ina ta zuba maka surutu. "A'a, kar ka damu dakta, wallahi ba komai.
Ai ni ma na ƙaru, duk da yayansa ne ma ya masa wannan dukan. Ban san menene ya haɗa su ba, har ya jawo hakan. To Allah ya kiyaye, dan Allah a dinga kiyayewa yallaɓai, ba damuwa. Yanzu za mu iya ganin shi? Eh, amma kar a hayaniya da yawa a kansa. To na gode dakta, kar ka damu. Tashi ya fita daga ofis ɗin, Mommy tana ganin shi ta tashi, Alhaji, me ya ce maka na ga ka daɗe? Eh, nasiha ya yi min, ya zata ni ne na dake shi. Yanzu zan iya zuwa na gan shi? Eh, amma ya ce kar mu yi hayaniya. Okay. Sun daɗe a kan shi suna ta kallon shi, sai can ya ɗan fara buɗe idon shi. Da sauri Mommy ta je ta kira dakta, yana zuwa a kan shi ya tsaya, shi ma ya yi ‘yan gwaje-gwajensa, sannan ya fita. Mommy, mene wa yaya Najib zai min duka irin haka? Wallahi Mommy na tsani yayana, ya kusa ya kashe ni. I told him ban sani ba, ba ni ba ne ba. He told me nonsense. Ka yi haƙuri Nabil, ka daina kuka kaji, sannan ka daina surutu kaji. To Mommy, but wani asibiti ne nan, amma dai ba na yaya Najib ba ne ba ko? Eh Nabil. Mommy please waya na. I need to call someone. Okay, bari na kira Hamra sai ta ba driver ya kawo maka. Other side. Su Daddy suna ƙarasawa gida, kowa ya fito daga mota. Gaba ɗaya ɗunguma suka yi suka shiga falo. Dija tana ganin su ta ji wani irin daɗi ya mamaye mata zuciyarta, ta kamu da farin ciki sosai. Da gudu Amra ta je ta rungume ta, haka Afra ma. Nuran kuma da Daddy ne ya cicciɓo shi da kanshi sai washe baki yake yi. A daidai lokacin Baba ya shigo shi ma saboda Fauzi ta kira shi a waya ya taho. Dija ce ta fara gyara gidan, ƙara gyara kan dining, tana jera plates da spoons, ta ɗauko drinks ta kawo. Sai jin daɗi take, amma duk da haka ta ƙi yin dariya. Motar Fauzi tana yin fakin, Zubi ma tana yi a ƙofar gidan. Fauzi ji ta ranta ya ƙara ɓaci, menene dalilin da zai sa ta zuwa gidan? Ƙarasawa jikin motar Zubi ta yi da ta riga ta ƙi fitowa ganin Fauzi don ba ta yi tunanin samun ta a gida ba. Da ba za ta zo ba. Ƙarfin hali Zubi ta ta zuge glass ɗin. Ke, baki ji me nace miki ba ko? Fauzi ta ce mata. Baki ji kashe na ba ko? Ban ji ba ɗin, ke uwata ce da zan ji tsoron ki? Haka kika ce? Eh, haka na ce. Okay. Za ki sha mamaki na Zubi. Jakarta ta buɗe ta ɗauko sabuwar bindigar baba, kasancewarsa babban soja. To ya manta a motar Fauzi shine ta ɗauko ta kai masa. Nuna mata ta yi, kin ga wannan? Wallahi idan baki rabu da Afan ba, sai na kashe ki da ita. Zubi tuni ta fara zara ido don ta tabbatar ta gaske ce, tana ganin irinta a gurin yayan babanta. Kin ji ko? Fauzi ta faɗa mata cikin tsawa. Naji, wallahi Zubi, zaki sha mamaki na, in dai na ƙara ganin ki da shi. Ke, ko labari na ji sai kin ji ɓacin rai mara misaltuwa, sai na kashe ki. Oya get out. Ba shiri Zubi ta ja motar ta bar layin a guje tana sauke ajiyar zuciya. Fauziya dariya ta yi sannan ta yi sauri ta maida bindigar jakarta don kar baba ya ganta. Ta rufe motanta ta shiga cikin gidan. A falo ta tarar da su gaba ɗaya, baba ya dage sai ya tafi da su Afra Abuja. Daddy sai roƙonsa yake yi, amma ya ƙi tare da alƙawari kala-kala. Afra ce ta kalli baba ta ɗan sassauta muryanta. Baba, ka yi haƙuri ka bar mu a nan. Saboda makarantar mu kaji, ka gani yanzu a level 200 nake, kuma ba za su bani transfer ba. Ka yi haƙuri kaji? Fauzu ce ta sa baki. Da ƙyar dai baba ya haƙura tare da yi wa Daddy warning kala-kala akan idan ya yadda wani abu ya samu jikokin shi nan gaba ba zai ji daɗi ba. Sannan ya miƙe ya tafi. Fauziya ma tashi ta saboda tana son komawa school, ta kira Afra ɗaki. Kin san me yasa na kira ki? A'a. Ina wannan ƴar iskar Zuli ɗin? Eh. To yau na buga mata warning dan ita ce musabbabin faruwar komai. Ki sa ido sosai in dai kika ƙara ganin ta a gidan nan ko kika ji labarin daɗin ku ya je gidan, ki kira ni ki faɗa min kin ji? To aunty. Good girl. Mu za mu wuce, duk abin da ya shige miki duhu ki kira ni kin ji ƴata? To Aunty Fauziya, na gode, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Fita suka yi gaba ɗaya suka raka su Fauzi sai da motar ta tafi sannan suka dawo ciki. Dija ce ta ce ranki ya daɗe abinci, okay ga mu nan zuwa. Tashi suka yi gaba ɗaya suka koma kan dining, wani irin daɗi suka ji ganin Dija ta haɗa musu favorite foods ɗinsu. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan Daddy ya tashi ya hau sama. Wayoyinsu ya ɗauko gaba ɗayansu ya sauko. Dakta ɗin shi ya kira ya ce ya zo ya duba jikin Nurain ya ga halin da yake ciki. Sannan ya ce musu su dawo main falo yana son magana da su.
Komawa suka yi suka zauna, kowa fuskarsa a haɗe, babu mai yin fara'a a cikinsu. Da farko dai ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya sa na gan ku ‘'ya'yana, na ji daɗin hakan sosai. Na biyu kuma ina mai neman gafarar ku akan kuskuren da na aikata, don Allah ku yi haƙuri ku yafe min, kun ji ‘'yan albarka? Please. Nurain ne ya ce, "Ni dai Daddy na yafe maka. Afra, ke fa?" Kau da kanta ta yi tana tuna lokacin da Amra da Annur kumfa take fitowa daga cikin bakunansu a lokacin da suke ciwon ciki a kango. Tana tuna lokacin da mota ta kaɗe Nurain, jini yana malala a jikinsa. Tana tuna lokacin da ya kore su daga gidansu, ya ce baya son ya ƙara ganin su a gidansa. Wasu irin zafafan hawaye ta ji sun zubo mata, ta kau da kanta gefe. I'm sorry, Dad, but I will not forget what you say about us. I will not forget the time you say you hate us. I will not forget everything da kai mana a matsayinka na mahaifinmu. I'm sorry to say that I will not forgive you har abada. Ka sa mana tabo mai zafi a rayuwarmu. Ka sa mu wulaƙanta, ka sa mu a matsala, a sanadiyanka kalli ciwon da yake jikin Nurain. A sanadinka ka sa mota ta kaɗe shi. Wallahi Daddy, baka riƙe amanar da Allah ya baka a kanmu ba. Na sani ‘yata, amma ki yi haƙuri ki yafe min, kin ji? Please ya Afra, ki manta kawai, mu yafe masa, Annur ya faɗa. Na ji Daddy, na yafe maka, amma ni ma don Allah ina son kai mana abu guda ɗaya. Ina jin ki ‘yata, ki faɗi ko menene, in dai bai fi ƙarfi na ba, wallahi zan miki ko menene shi. Daddy, so nake don Allah ku rabu da Zubi, don Allah ka daina kula ta, ka rabu da ita please. To, masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Ta har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman, na gode sosai. To kun ji fa masoyan zargi na ake yi. Anya kuwa Daddy zai iya rabuwa da Zubi? Kun san fa an ce wanda ya yi nisa baya jin kira. To, ku biyo ni a littafi na 13, oh sorry, na littafi na 25 don ku ji ya za ta kaya. Zai haƙura ya daina kula ta ne ko kuwa a'a? Sai mun haɗu, na gode.